Maudu'in wannan khutba na yau shine sifofin muminai a cikin Alƙur'ani mai girma. Kenan mai sauraro yana buƙata ya ji waɗannan sifofi, sai ya auna ya gani yana da waɗannan sifofi, shi ne ake magana a kansa ko wani. Allah ya gaya mana cewa in muna so mu san kanmu, mu karanta Alƙur'ani. Fihi dhikrukum afala ta'qilun. Allah ya ce mu karanta Alƙur'ani za mu gane mu su waye ne. Kana so ka gane kai waye ne, to karanta Alƙur'ani mai girma. Misali, a ce kai mai tsayi da sallah ne, mai cika alƙawari, to in kana karatun Alƙur'ani za ka gane matsayinka. Za ka ga inda Allah ya bayani akan masu tsayi da sallah, masu cika alƙawari. Malam a khutbarsa ya ɗauko waɗansu ayoyi daga farkon Suratul Mu'minun, wato sura na muminai. Kuma wannan sura, sanadiyan saukan wannan sura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Aba Huraira yake cewa sahabbai, Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci aljanna da hannunsa. Da ya gama halittan aljanna da itatuwan aljanna da komai, sai ya ce wa aljanna, "Shin za ki yi magana? Kina da magana?" Sai aljanna ta ce wa Ubangiji, "Na'am, ina da wani abin da zan faɗa." Shine sai wato aljanna sai ta yi magana da waɗannan ayoyin. Sai take cewa, "Bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun." Lallai muminai sun tsira. "Allazina hum fi salatihim khashi'un." Su ne wadda suke da khushu'i a cikin sallarsu, wadda kuma ma'ana kenan ba waige-waige, ba soshe-soshe, ba wani abin da za su yi wadda zai ɗauke hankalinsu a cikin sallah. "Wallazina hum anil lagwi mu'ridun." Kuma su ne waɗanda suke kauce ma dukkanin zance ko furuci ko wata kalma wadda take mummuna, ko za ta ɓata wa Ubangiji rai, ko ta ɓata wa ɗan adam ɗan uwansu rai. Duk abin da zai zamanto kalmar mummuna ce, suna goce mata, suna kauce mata. "Wallazina hum lizzakati fa'ilun." Kuma su ne suke ba da zakka a cikin dukiyarsu. Sa'annan "wallazina hum li furujihim hafizun." Kuma su ne suke kiyaye farjojinsu. "Illa ala azwajihim," sai akan matekunsu, "aw ma malakat aymanuhum," ko kuma akan wato abin da damansu ya mallaka, su ne bayinsu. "Fa innahum ghairu malumin." Irin waɗannan mutane ba a yi musu zargi, ba a zargin su. "Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun." Wa'anda suka biyo bayan wannan, a'a, su ne abun zargi. "Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Su ne waɗanda suke game da amanoninsu da kuma alƙawura da suka ɗauka, suna kiyayewa, suna cikawa. Kuma malam ya fi rakkaza khutbarsa akan wannan ɓangare, a ɗaukan alƙawari, cika alƙawari, riƙo da amana, kiyaye amana. Na'am. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, "Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun." Kuma suna kiyayewa akan sallolinsu. Kun ga an fara wannan sura da cewa wato ana maganan khushu'i a cikin sallah, kuma sallah ake magana akai. Nan kuma sai aka sake cewa suna kiyaye sallolinsu na lokaci biyar da dai makamannin haka. Sai ya ce, "Ula'ika humul warithun." Wa'annan su ne magada, su ne za su gaji wannan aljannan nan, "allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun." Wannan firdaus din, wannan aljannan da Allah ya halicce ta, take magana, ta ce to waɗannan masu waɗannan sifofi su ne za su shige ta. To ko da yake da ta gama magana, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya miƙe ya ce, "Wa bi izzati wa jalali," da izzata da darajata da girmana, ni mahalicci da na halicce ki, "la yujawiruni fiki bakhilun." Eh, kin ce mumine za su shiga aljanna, kin kawo sifofi ko? Sai ce, to ina gaya miki, in dai a cikinsu akwai marowaci, to ina rantse miki ba zai shige ki ba, ba zai shiga aljanna ba. Da haka marowaci ya sani baya shiga aljanna. Allah yana kyamar rowa, Allah yana kyamar marowaci, baya sa shi aljanna, ya ce ba zai maƙwabtaka da shi ba, baya maƙwabtaka da marowaci. Da haka kada mu yi rowa. Sifa ne na Yahudu kuma, amma sifa ne na muminai cewa kyauta. Amma rowa sifa ne na Yahudu, amma su kuma muminai siffansu shine kyauta. Balma a wani hadisin ya ce siffofin 'yan aljanna guda huɗu ne. Na farko, suna yawan murmushi. Na biyu, suna yawan sallama. Na uku, suna da kunya. Na huɗu kuma, suna da kyauta. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, wannan ɓangare kenan na wato wannan sura mai daraja, mai tarin alkhairi, Suratul Mu'minun. Sa'an nan malam ya kawo mana a farko-farkon wato sura na 8, wato Suratul Anfal, a cikin wato khutbarsa ya kawo daga inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa a aya na 3, a aya na 2, sorry, innamal mu'minun alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ma'ana su muminai lalle su ne waɗanda idza dhukira Allahu, idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu yakan raurawa domin tsoron Allah, yakan taɓa zuciyarsu, zuciyarsu za ta samu wani irin wato ainihin zabura da natsuwa dangane saboda an ambaci Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanto ayoyin Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Alkur'ani, wato wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan, sai ya ƙara musu imani. Shine siffan su na biyu. Idan an karanto ayoyin Allah sai ya ƙara musu imani. Idan ka ji ana karanta ayoyin Allah yana ƙara ma imani, to kai mumini ne. Amma in ka ji ana karatun Alkur'ani, ana karanta ayoyin Allah, kana jin haushi, ko sallah ake yi kana kallon ƙeyar liman kana jin haushi, to ranka daɗe, ka yi haƙuri, saka a cikin waɗanda ba su da imani. Na'am, ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun. Siffan su na uku, suna tawakkali ga Allah, ba sa tawakkali ga kowa illa iyaka suna dogaro ga Allah. Duk abin da suka yi niyya, suka yi ƙoƙari, suna dogara ga Allah, sun san Allah ne yake wanzarwa, Allah ne yake yin komai. Sa'annan siffansu na huɗu, alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wato suna tsaida sallah, sa'annan kuma suna ciyarwa. Kun gani, ana maganan sallah kuma ana maganan ciyarwa. A sai musulunci babu rowa, babu rowa a cikin musulunci. Mai sallah mutum ne mai kyauta, mutum ne mai alkhairi. Na'am. Sa'annan wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyarwa a cikin dukiyarsu da Allah ya hore musu. Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, wa'annan su ne muminai na haƙiƙa. Idan ka ga mutum da waɗannan sifofi, to lallai shine mumini na haƙiƙa. Sa'annan lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji a wajen ubangijinsu, wa maghfiratun, da gafara na musamman, wa rizqun karim, da kuma arziki na kirki. To wannan a taƙaice. Akwai wasu sifofin a cikin Suratul Ra'd wadda malam zai kawo su. Ba mu da lokaci, lokacin mu iyaka a daidai wannan lokaci. Insha Allahu wato za mu tsaya da wannan fassara. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana jagora, Allah ya ɗaukaka mu da wannan addini, Allah ya ɗaukaka wannan addini da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana jagora. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.